أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka na Asabar, daren Lahadi, wanda ya dace da 6 da wata na Zulqa'ada, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 44, wanda ya dace da 27 da wata na biyar, watan Mayu, miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatun Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa mai albarka ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Yau za mu tashi akan babi na ɗaya cikin Kitabul At-Tahara, ko za mu tashi hadisi na 11 insha Allah a jerin karatutuka, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin jerin karatun da muke gabatarwa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mala ce: babu dukhulil khala'i wastitaba, babin da ya zo ya karantar da mu watan ladubban shiga makewayi, dukhulul khala, ladubba na shiga makewayi da kuma watan tsarkaka. Wannan babi yana karantar da mu ababe kamar haka. Abu na fari, ladubban da dan Annabi Adam zai kiyaye wajen shiga makewayi da kuma zama a cikin makewayin, yadda ake zama a cikin sa da kuma yadda ake fitowa a cikin makewayin, da kuma yadda ake waton tsarkake jiki daga ƙazanta, sannan kuma da ma abun da in babu ruwa ake amfani da shi domin samun tsarkaka. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malati alhadithul hadi ashar, hadisi na 11, an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana idha dakhala al-khala'a qala: Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Wannan hadisi na muka karanta, al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi mai lamba na 142, haka kuma mai lamba 6322. Haka al-Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi mai lamba na 375. Malaci an Anas, an samu wannan hadisin daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, wanda yake sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, kuma ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ya taso a gaban manzon Allah yana yaro, yana cikin yara matasa kankana da suka taso a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka kwankwadi da a wannan kwankwada, suka fahimci wannan aqidar iya fahimta, sannan kuma Allah ya albarkace su da zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar sun baiwa musulunci gudunmuwa kware da gaske. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah ya kasance, idza dakhala al-khala'a, ay idza arada ad-dukhul, idan annabi sallallahu alaihi wasallam yayi nufin shiga makewayi, ba ana nihi idan manzon Allah ya shiga ba, a'a, idan annabin Allah ya nuhaci shiga makewayi, domin al-khala shine muhurin da yake al-makanul khali, hurin da babu komai a cikin sa shine al-khala. Wannan hurin kuma sai kasance ana nihin wannan hurin cewa ana dan huri na biyan buƙata, saboda a wancan lokacin babu dushkin ne ko balantana a samu wasu lababo da wasu ababe na zamani, duka ba wannan ko. Su in mutun ya tashi biyan buƙata, to sai ya samu huri mai kyawu wanda ba kowa, ba motsin mutane, to can yake tafiya sai ya tsuguna ya biya bukatarsa. Ina fatar mun fahimta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, inji Anas ya ce idan annabi ya nuhaci shiga makewayi, ma'ana ya zo hurin da zai biya bukatarsa, wanda muka ce dakhala nan ana nihin aradar dukhul, idan yayi nuhin shiga.
Kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa fa idza qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Idan watan qara'ata alqur'an, idan ka nuhaci kai nihin karatun alqur'ani, ba ana nihin in zaka ka karanta ba, a'a, domin qara'ata fi'ili ne zaman to mari, amma ana nihin sa idan zaka yi a nan gaba. Idza aratta, idan ka nufaci karatun alqur'ani mai girma, to fasta'id billahi minash shaitanir rajim, ka ambaci watan ka nemi tsarin Allah subhanahu wataala daga shedan wanda yake jefe daga rahamar Allah subhanahu wataala. Wanda wannan abun al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, har yau a hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, wanda al-Imam al-Bukhari ya ka wannan a cikin Adab al-Mufrad lafazin cewa idza arada an yadkhula al-khala, idan annabi ya nuhaci shiga makewayi, to sai ya ambato hadisin, qala, sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Manzon Allah yana faɗa yana cewa Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, ni ina neman tsarinka da kariyarka daga sharrin al-khubuth. Idan aka ce al-khubuthi bi dammi al-kha, al-khubuthi da yima kha'un da ba'un damma, al-khubuthi ana nihin shedanin aljani, ina fatar mun fahimta. Amma al-khubuthi bi iskanil ba, ta hanyar ayyuma ba'un sukun, abar ba'un da sukun, al-khubuthi, da kuma ana nihin sharri. Ba sai kun bace karatun ba, mafhum? Idan aka ce al-khubuthi, al-khubuthi da ba'un ana nihin aljanu, shedanun aljanu. Amma idan aka ce al-khubuthi da yawa ba'un sukun ta biyu, to ana nihin watan sharri. Ina fatar mun fahimta, wanda ya haɗe kowane irin sharri. Wannan a fadar malaman lugha kenan. Haka duk wanda ka faɗa daga ciki al-khubuthi, sai dai a hadisin yadda yake bi dhammil ba ko yana ya zo ne da yin wa ba'un damma, al-khubuthi. Ina fatar mun fahimta. To idan sai ya ce ya Allah ka tsare ni daga sharrin shedanun aljannu mazaje, wal khaba'ithi, da kuma shedanun aljannu mata. Domin cikin aljannu akwai maza akwai mata, da kasan cikin mutane jinsi guda biyu ne, ko akwai jinsin maza akwai jinsin mata. Haka a cikin aljannu ma akwai jinsin mata akwai jinsin maza. Yadda kasan cikin mutane ana yin aure, haka cikin aljannu ma suna yin aure. Yadda kasan cikin mutane ana samun mazinata, haka cikin aljannu akwai mazinata. Yadda kasan ana samun ƴan soyayya ko cikin mutane, haka cikin aljannu su ma akwai ƴan love. Haka duk da kasan yadda kaga mutane a cikin aljannu su ma akwai su daga cikin wa'annan mutane. Ina fatar mu fahimta. Wannan hadisi daga cikin babbar abin da ke karanta da mu cewa Anas dan Malik, Allah ya kara masa yarda, watan ya kasance yawo manzon Allah sallallahu alaihi hidima ta shekaru kusan shekara 10 yau manzon Allah hidima. Sannan kuma yana karantar da mu ladabi na yadda manzon Allah sallallahu alaihi yake biyan buƙata. Ashe in zai shiga yana yin addu'a, kaga wannan adab ne, ladabi ne in zaka shiga makewi kai addu'a. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yawaita son kusanci shi wa Allah subhanahu wataala, to babu wani abu da zashi na rayuwa face sai ya ambaci Allah a cikin sa. Ko kun fahimta, duk wani abu na rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yarda ya yi sa, saboda zuciyarsa tana alakance da Ubangiji subhanahu wataala, sai ya ambaci Allah subhanahu wataala. Ina fatan mun fahimta. Sannan kuma wannan hadisin daga cikin ma'anar ijmali nasa cewa najasa tana daga cikin abun da ke kawo shedanu a hurare. Najasa idan in hurin da duk kasan akwai najasa a ciki ko, to wannan huraren shedanu suna zama a nan. Ina fatar mun fahimta. Duk inda ka san akwai najasa, to wannan huri ba shakka zaka tsinci shedanun aljanu a cikin wannan wurin. Ina fatar mun fahimta. Shi ya sanya ai Annabi sallallahu ya dan ba da shawara da dare in ka tashi zaka yi tsarki, zaka yi bawali, to ka dan samu wani abu na ajewa kaka shiga makewayi, saboda lokacin suke baje kolin su a cikin nan ne suke kwana. Inda ake zuba shara akwai husu, inda ake mayanka, inda ake zubda jini ana samun aljannu, inda ke da kwai kazanta ta kasusuwa akwai aljannu a ciki. Ayi shimfiɗa a barta ba wanda ya kwanta, aljanni yana kwantawa a samanta. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa idan ka zo zaka kwanta bayan ka shimfiɗa, to ka ɗauki kyalle, ka samu wani kyalle ka buge shimfiɗar nan ka kakkabe, kai bismillah guda uku ka kakkabe wannan, kai bismillah ka kakkabe wannan shimfiɗar taka guda uku. Allah subhanahu wataala ya kare mu daga sharrin aljannu mazaje da kuma sharrin aljannu mata. Jama'a mun fahimta.
Haka daga cikin abun da ake muka doka kamar fa'ida a wannan hadisin, yana karantar da mu cewa an so mutum in zai shiga, in ya nuhaci shiga makewayi, yayi addu'a. Idan zaka shiga makewayi kai addu'a, namiji ne ko mace, kowanne ma yayi addu'a, saboda wata kila yana iya shiga ya samu wato wani virus daga wani aljani can da zai iya bata masa sallah a gaba, daga tunda ana shirin yin sallah ne ko. Sannan kuma abu na biyu, kazanta ta shedanu, abin da ke kawo ta shine waton najasa. Sannan kuma daga cikin abin da ke sanya su kuma suka zo suna aibanta, suna bata waton bata sallah. Sannan kuma wannan hadisi yana karantar da mu nisantar wuraren da ke da kai kazanta. Duk wurin da ke da kai kazanta, to ana son ka nisanci wannan wuri. Ina ba ta mu kaga da ya shiga fita ake, amma zaka iske wani sai ya zo cikin makewayi ya zauna ya ta zama, ka rasa me yake kullawa a ciki, sai ko tadi yake da aljanni ko me ba sani ba, sai mutun ya ɓata lokaci. Wuri ne wanda ana son da ka je kab abin da kake yi ka fito ka bar wannan wurin, saboda watan saboda wuri ne na miyagun aljanu. Sannan kuma ana son mutun ya dinga yin aiki da abin da zai kare sa daga ya ɗauki hanya ta kariyar kansa daga wannan kazantar, domin abin da ya shafi wannan kazantar, musamman ma kiyaye bawali, rishin yin sa daga cikin abin da ke kawo mutum Allah ya masa azaba a cikin kabari. Allah ya kare mu. Mafhum? Tayyib. Malati alhadith الثاني عشر, hadisi na 12, ana Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam: idza ataytumul gha'ita fala tastaqbilu al-qiblata بغائط ولا بول ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yarda, sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, mutumin Madina, wanda na cikin manya-manyan sahabbai, yana cikin manya jibga jibgan sahabbai wanda sun taka rawar a zo a gani. To yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, duk da wannan hadisin al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin Sahih al-Bukhari, hadisi mai lamba 394, al-Imam Muslim ya fitar da shi a cikin littafin sa, hadisi mai lamba ta 264. Yake cewa idza ataytumul gha'ita, wannan fadar manzon Allah kenan ko, idan kuka zo ko kuma idan kuka nufaci, shi ma doka, idan kuka zo yin al-gha'it. Idan aka ce al-gha'it, ai al-mutma'in min al-ard, wurin da ake samun natsuwa a cikin ƙasa, ƙasa da idan mutun ya zo yake banta yana natsi a ciki. A ina ba ta mun fahimta. Amma yanzu man ana istimalin al-gha'it akan bayan gari. To amma idan asalin al-gha'it, asalin shi a Larabci shine ƙasar da aka natsu akan ta. Ko kun fahimta? Mafhum? To wannan ƙasar da aka natsu, lokacin babu dushiyar, suna tafiya inda ke da koyin natsuwa don su biya buƙatar su. Wanda in ka samu Lisanul Arab, malam yayi wannan bayani. Mun fahimta ko? Yace idza ataytumul gha'ita, idan kuka zo yin bayan gari, to fala tastaqbilul qiblata. Al-gha'it ya kasance wurin da ake yin, ko ya kasance bawalin da bayan gari duk suna doka suna guda, duka suna doka. Yace fala tastaqbilul qibla, kada ku fuskanci alqibla bi gha'itin, ta hanyar kuna yin kashi kuna kallon ɗakin Ka'aba, shine alqibla kenan ko? Mafhum? Fala tastaqbilu alqibla huna nahyun, hani ne annabin Allah ya ce kada ku fuskanci alqibla bi gha'itin, da kashin da kuke, ma'ana mutun yana yin kashi yana kallon alqibla, wala bolin, ko kuma mutun yana yin bawul yana kallon alqibla. To ya za mu sai ce wala tastadbiruha, kuma kar ku juya mata baya, kada ku bata baya kuma kar ku fuskance ta, sai dai sharriqu aw gharribu. Wato ash-sharq shine inda rana take fitowa, domin Madina ba a gabas take ba, ba tana inda rana take fitowa ba ne. Ina ba ta kuna fahimta. Daga Madina ba gabas take, Madina da Makka ba, idan ka ɗauki wanda ke cikin Madina, in yana son ya kalli alƙibla, ba gabas zai kalla ba. Sabanin mu, idan kana nan kana son ka fuskanci alƙibla, sai ka kalli inda rana take fitowa kenan ko? To amma a Madina ba haka ba ne. Ina ba kun fahimta. Mafhum? Tayyib. Sai ya ce sharriqu aw gharribu, sai dai ku kalli inda rana take fitowa ko kuma ku kalli inda rana take faɗuwa. Wannan shike tabbatar maka cewa ashe ita Madina ba a gabas take ba ko kuma a yamma, idan tana kudu da kudu ko kudu ko arewa ne. Ina fatar kun fahimta. Sai yake cewa qala Abu Ayyub al-Ansari, sai Abu Ayyub al-Ansari ke cewa faqadimna Shama, sai muka zo ƙasar Sham.
Fawajadna marahid, sai muka tarar da almarahid, shine jam'u mirhad, shine wurin da ake wanka. Almarahid mawanka, wurin da ake yin wanka. Ina batar kun fahimta. Wannan yanzu a larabcin zamani kace marahid sai a doka irin dushi wannan na zamani na dake da kai lababo, sune marahid. Da yake cewa faqadimna shama, lokacin da muka zo ƙasar Sham, fawajadna marahid, sai muka tarar da wuraren da ake yin wanka, dan su sun ci gaba har sun kai suna yin inda ake yin wanka. Qad buniyat nahwa al-ka'ba, an gina su suna kallon ɗakin Ka'aba. Yace fa nanharifu anha wa nastaghfirullah ta'ala. Yace idan muka zo wajen biyan buƙata ko za mu yi kashi ko bawali ko makamancin wannan, sai mu dan karkace, mu dan jujjuya haka dai, sai kuma muka zo sai mu roki Allah ya gafarta muna. Dalili saboda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cewa ya hana kallon ɗakin Ka'aba a lokacin da ake biyan buƙata na yin kashi ko kuma bawali. Al-ma'ana al-ijmali wannan hadisi, idan ka tattara duka ma'anar hadisin baki ɗaya, yana nuna mana cewa na daga cikin ladabin biyan buƙata in mutun ya shiga dushar ko kuma a daji misali inda ba dush ba baya kewaye, to ba a son ya kalli ɗakin Ka'aba. Amma idan dush ce take an gine ta, to malai suka ce maqauli mafi rinjaye shine babu laifi. Ina fatan kun fahimta wannan, babu laifi. Kuma abin da yasa annabin Allah ya ce kada a fuskance alqibla, saboda girmama wannan wurin qibla da ake kalla ana sallah. Duk duniya fa, duk duniya, duk musulmi in zai sallah baya da inda yake kalla sai alqibla. To kaga ashe wannan abu ne wanda yake da daraja, kuma duk duniya babu inda ba a sallah, babu ƙasar da ba a sallah. A ce ana musulunci ba ta yiwa. Shine rukuni na biyu daga cikin rukunan musulunci. Ashe saboda girmama wannan wurin, shi yasa annabin Allah ce kada a fuskanci a kashi da wannan da ta hanyar da wannan ta hanyar alqibla, saboda a karɓa ma a girmama. Kuma huri ne wanda yake da mai karanci, huri ne mai daraja, wanda huri ne wanda baka gane cewa tabbas akwai wa'azi mai dimbin yawa, sai Allah ya kaddara maka shiga a wannan wurin, sai gane cewa ashe da a wannan tajima ana Allah yana ba da kariya wa gudunmuwa da addinin sa. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sannan kuma zantan Sham da aka yi zantan cewa an gina ɗakin abun nan, an gina makewayin ne suna kallon ɗakin Ka'aba. Wannan saboda su sun yi tsawuri, saboda Sham tun fil azal ƙasa ce ta ci gaba, ƙasa ce tana cikin manyan-manyan ƙasashe wanda kusan ƙasa ce ta karatu, ƙasa ce wadda ta yi ta hawaye tun can a duniyar baya. Sannan kuma zaka ga galiban mafi yawan makaranta har cikin addini zaka ga su ƴan ƙasar Sham ne. Zaka mimma yu'khadhu min al-hadis, na daga cikin abun da za mu ɗauka kamar fa'ida shine waton an yi hani ga duk wanda ya je cikin daji ya kalli ɗakin Ka'aba da biyan buƙata, zai ba wali ko bayan gari, ko kuma ya juya wa ɗakin Ka'aba baya. In dai a daji kake, a Sahara, a gona ko a jardin, to sai ka kalli inda ba ɗakin Ka'aba ba. Amma idan cikin dushi ne, wannan babu laihi. Sannan kuma abu nabi, al'amru bil inhirafi an al-qibla fi tilka al-hal. Idan kuma dan buƙatar ta kama ka dole sai ka kalli al-qiblar, to ana son ka dan karkata, kar ka zamanto ka ba da abun nan, ka ba da duka jikinka gaba ɗaya wa wannan ɗakin. Sannan kuma abu na huɗu shine hikimar da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kar a kalla, saboda ɗakin Ka'aba ɗaki ne mai girma, kamar da muka bayani, ya cancanci a girmama sa kuma a yi ihtiramin sa. Sannan kuma da yake cewa muna yin istighfari idan muka hito, in muka kalla, suka ce wannan istighfarul qalbi ne la lisani, a cikin zuciya mutum zai nemi, saboda abin da duk mutum abin da yayi ba da niyya ba, Allah baya kama sa da laifi ko rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Daka Allah baya kama su da laifi. Kuma wannan ba dole ba sai mutum ya fito ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. A zuci ma Allah ya san in ka kyamace abin baya da ka iya yi ne, to kuma wannan baka da iko akan abin da baka da iko. Allah ba zai tambaye ka ba, Allah ba zai tambaye ka akan abin da baka da iko ba. Wannan shi ke cewa ashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai su da yawan kirdado. Sannan kuma su ma ambatan Allah subhanahu wataala wato abu ne wanda ya zai masu jiki a rayuwa, ba su cika zama ba.
Watan suna ganin kamar wannan kuskure, tunda Annabi ya ce kada ayi, kuma ga darura, duk da cewa a musulunci ad-darurat tubihu al-mahdhurat, inji malaman usul al-fiqh. Larura tana halitta maka abin da Allah ya haranta, darura tana halitta abin da Allah ya haranta. Ai mun sha faɗa ko, muka ce misali yanzu mutun ne sai ya kama ya tai cikin daji inda ba wani shago, kuma bai da abin da zai ci, kuma in ya zauna da yuwa zai iya rasa rayuwarsa, amma kuma ga wani rago nan da ya mutu maskai ba a yanka ba. Ina fatar kun fahimta. Kuma yana jin yuwa, kuma in ya zauna da yuwa zai iya halaka. To musulunci ya halitta masa cin maske a wannan hali saboda kare rayuwarsa. Ko mun fahimta? Mutum ne yake zaune, ya zo ƙasar da ba gaba ɗaya ba su da ruwa sai giya, babu ruwa kwata kwata Ismail sai giya. Su ba ruwa, kuma gashi mutum na cikin hali na buƙata, in bai sha ba zai iya rasa ransa. To sai dan kwarba, sai istighfari. Eh, Allah baya kama su da laifi. Ba gashi cikin sahabbai ba an samu wani wanda kafai suka cilasta sai zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wa qalbuhu mutma'innun bil imani, zuciyarsa tana cike da imani. Shi Allah yana dibin zukata ne, ba abin da kake yi ba. Allah yana kallon zuciya ne. Shi yasa gwara ma ka gyara zuciyarka ta zamanto firi tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Allah ya dacar da mu. Malati al hadithu thalith ashar, hadisi na 13, an Abdullah bin Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: raqitu yawman ala baiti Hafsata فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقضي حاجته مستقبل الشام مستدبر الكعبة. عبد الله دان عمر Allah ya kara masa yarda, dan Khattab, wanda ke kane ne daga Hafsa diyar Umar diyar Khattab, wanda shi Abdullahi sahabin Annabi ne kuma babansa sahabin Annabi ne. Shi yasa radiyallahu anhuma, Allah ya kara masa yarda su duka biyun. Annabi ya auri yayarsa, daka yana da damar ya shiga gidan wa? Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ba ta kun bayyana saboda ƙaunar sa yayi ce, tana cikin mutanen shi, a cikin mutanen da ko ta yi kwalliya musulunci ya bata damar, ya bashi damar ya kalla. Kusan akwai mutanen da musulunci ya yarda su kalli matarka, akwai wannan ko musulunci bai yarda su kalli matarka. Daga cikin wannan musulunci ya yarda masu kallaci matarka in ta yi kwalliya ba laihi, da farin akwai babanta, dan ya kalle ta ta yi ado babu laihi. Saboda in dai ba ya zamanto uban ka ba, uban banza, tsohon lacizan banza, to za a iya shawar da yasa. Duk da an taba samu wani da ya jirga madi ya ce ciki, aka tambaye shi ce kari ba musulmi ba ne. Ai ko gare ma ƙasar maguza ba yarda da wannan aqidar ba ko? Da haka baban yarinya daga cikin wanda zai iya kallanta idan ta yi ado. Haka kanan babanta ko wan babanta, amminta kenan ko, saboda ba sa iya, babu aure tsakanin su da ita. Sannan kuma kananta ko yayanta, kananta ko yayanta. Sannan kuma akwai watan sirikinta, saboda baban mijinta baya da cikin wanda zai aura. Allah ya haranta aure tsakanin mutun ya saki mata ɗansa ya zo ya aura haramun ne, ko kuma mutun ya saki mata uban ya zo ya aura haramun ne. Amma in tun ba a yi ba, in tun ba a yi ba ne fa, dan kun nan taba soyayya da ita, an dan yi message kin ne, bai hana na cizo ya aure ta in ya ganta, bai hanawa. Musulunci ya bashi dama. Ko kun fahimta? Wannan ba illa a ciki. Wallahu almusta'an. To daka wannan ya bashi damar shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yana kananta. Amma kai kananka ba da shi shiga gidanka ba ka kai tsaye, sai in ta dan sa hijabi ya tarihi kwalliya. Ko kun fahimta? Shi kananka wanda kuke baban ku guda ko maman ku guda ko ma waye kinka ba a yarda ba ya ganta haka nan, wala tana ya zo suna wasanni da ita, kuskure ne. Asa akwai mutane da dama wanda suke ba kannan su dama na mutun ya shiga wai hada wata wasan kadan miji ake yi. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Zaka iske wasu ma suka zo da kannan miji suna wasu fira da ba su dace ba, sai a ta sakin layi, a ta maganganun da suke na batsa. Allah ya kare mu. To Abdullahi dan Umar dan Khattab yake cewa raqitu yawman, ya ce wata rana na hau ala baiti Hafsa, a ɗakin Sayyida Hafsa matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yaya a gare ni kenan ko. Yace fara'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam yaqdi hajatahu, a bakin hangosa a bakin daji yana biyan bukatarsa. Mustaqbil ash-sham, yana fuskantar ƙasar Sham, mustadbir al-Ka'ba, kuma ya fuskanci, ya baiwa Ka'aba baya. Kama ya fuskanci Sham, yana kallon Sham, Amma Ka'aban tana baya gare sa. Wannan hadisin al-Imam al-Bukhari fitar da shi, hadisi bi lamba 148. Kaga wannan hadisi yana cewa ashe ba laihi dan mutun ya baiwa ɗakin Ka'aba baya, amma abin da ba a son shine ka fuskance ta, wannan an hani, wanda kuma inda ruwa ta kama bai da mutun zaya iya yi. Kuma kada mu manta ita wannan Hafsar da Abdullahi yake cewa ya hau ɗakin ta, tana cikin matar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu da ita. Wata rana annabi ya taba, kasan mata da abubuwa na kishi, sun dan yi abubuwan su da annabi sallam, kuma sai abun hanya ya dan yi dan kamari. To ita mace game da kishi baka iya hana ta, sai dai kawai abun da ake ba mata shawara shine kada su yarda kishin yayi oba ya wuce gona da wuri. Wannan zai yana sa daga cikin abun da zai sa mace hankali ta rabu da gidan mijinta ba. Wani bawan Allah ya madiyarsa aure, sai yana mata wa'azi nasiha, ya ce mata iyyaki wal ghira, ka shedinki da kishi, ka shedinki da matsanancin kishi. Yace fa innal ghirata miftahu talaq. Yace mace ta zamanto mai dunacin kishi, to wannan kamar ta liƙe makullin sakin ta ne, Allah ya sauke. Ba a san mace ta zamanto, ka san wata fa ko karatu kaje Malam Muhammad, in gaje sai ga ta dibi mantur a tunanin ta kaje waje ƴan mata, su kullun tunanin su kana waje ƴan mata. Ba hadisin zannu bil mu'min alkhaira baya aiki a wajen su. Sannan wata kawai da in ka aje wai ka ba abin da za ta dinga yi, sai ai bature da ya kirkiro shema da kwad ba ƙaramin tunani bai kware da gaske, saboda ya tsare wasu mutane da yawa a wurin su wallahi. Haka ne. Ai wata mata ta wadiyarta au take ce madiyarta ka shedin ki da salular mijinki. Tace salular miji kamar albasa take. Kusan albasa? To salular miji kamar albasa take, kina yankawa kina hawaye haka, kina dubawa kina ganin abin da zai bata miki dare sai kuka. Allah ya sauke. Da haka Hafsa Annabi sallallahu ya taba rabuwa da ita, amma manzon sallallahu sai aka umarce sa da ya maido ta saboda dalili guda biyu: li'annaha sawwamatun qawwama, akwai ta da yawaita azumi kuma akwai ta da yawaita sallar dare. Ai wala suka ce wannan idan mace tana son ta samu gaban mai gida, ta samu cin nasara a zamantakewar rayuwar aure, ta zamanto mai yawaita ibada wa Allah subhanahu wataala, iya alakata da Allah, iya samu abin za ta samu tsakaninta da mijinta a rayuwa. Malamai sun yi saɓani akan a hadisan nan guda biyu hukuncin akan juyawa kallon alƙibla da juya mata baya wajen biyan buƙata. Shin haranci ne mutlaq, haramun ne wanda in kai za a baka zunubi, ko kuma ya ne? Ina ba ta kuma idan ka ce alharam mutlaq, shi da abin da in kai za a baka zunubi, in ba kai ba kuma za a baka lada. Alharam ila abin da in ka bari za a baka lada, idan kuma za a baka zunubi. To shin kallon alƙibla idan mutum zai biya buƙatar sa a daji, wai wannan haramun ne mutlaqi wanda in kai za a baka zunubi, ko kuma a'a, ko ya shiki? To sai wasu tafi akan cewa da in al-Imam al-Mujahid, al-Imam an-Nakhai da as-Sawshi, da zancen al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah da kuma Ibn al-Qayyim al-Jawzi alaihi rahmatullahi ta'ala, kan cewa an-nahy al-mutlaq an zalika, wannan ba hani ne akan mutlaqi, an hana kai tsaye, amma sai dai bai sanya mutum ya samu zinubi akan aikata wanda ya aikata. Wallahu ta'ala a'lam. Ina batar mun fahimci wannan karatun ko? Sai mu je da hadisi na gaba. Amma yu'khadhu, daga cikin abin da muke iya doka na hadisi shine cewa jawazu istidbar al-ka'ba inda qada'i al-haja, cewa ba laifi mutun ya baiwa ɗakin Ka'aba baya wajen biyan buƙata, wannan ba laifi. Ai gashi manzo Allah sallallahu alaihi yayi ko? Sannan kuma babu laifi mutun ya kalli ƙasar Baitul Maqdis, ai musan Maqdis ko Palestine, ita ma ba laifi mutun ya kalle ta, ba laifi ba, mutun bai laifi ba. Sai hadisi na 14, مالك الحديث الرابع عشرة عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخل الخلاء فأحمل أنا وغلام نحوي إداوة من ماء وعنزة فيستنجي بالماء. وانا حديث الإمام البخاري ya fitar da shi, haka al-Imam Muslim. Al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi hadisi mai lamba 152, al-Imam Muslim hadisi mai lamba 271, hadisin Anas dan Malik wanda ya hidima da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu ya kasance yadkhulul khala'a, yana kebancewa a makewayi a daji, in zai tafi makewayi, to sai fa ahmilu ana wa gulamun nahwi, ni da wani yaro makamanci da wanda muke kusan shekarun mu ɗaya mu da shi, To sai na kasance na kawo manzon Allah, na doka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam watan idawatan min ma'in. Wani abun idawa shine kamar bi kasril ha, wani kwano ne ƙarami na fata da ake sa ruwa, kamar kace ɗan ƙaramar salka. Ko kun baita lokacin babu taskin ne, babu butoci, to shi da salka ake yin sa. Kwano ne ƙarami amma na mi na salka, wanda zaka iya rake hannunka karata ya shi maka tafiya. Ko kun baita shine idawa. To sai ce ina dokar manzon Allah wani kwano ƙarami na salka cike da ruwa, wa anazatan, da kuma watan sanda, shine anaza. Sanda ce wadda ita bata kai tsawon mashi ba, amma tana da ƙarfi a tsininta, tana da tsini a ƙarshen, tana da tsini, tana da abun nan kamar abu na mashi a cikin ta. To idan manzo sallallahu ya zo sai ya kafa wannan sandar, sai ya sanya makewayinsa, sai ya dan turo ya ruhaye kansa da mutane saboda kada a hango sa. Ko kun fahimta? Kaga yana kanta da mu ashe ana buƙatar in zaka bawali ka dan suturta, kai mi ka suturce kanka, kar ka bar kanka ana ganin al'aurarka, saboda hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake cewa la'ana Allahu an-nadir wal Manzur ilayhi. Allah ya la'anci duk wanda ya bar al'aurarsa haka ana kalla, da ma wanda ke kallon al'aurar wani. Shi yasa kullum malamai suna nasiha da matasa, musamman ma samari irin wannan zamanin, idan mutum zai zo da pantalon gisa da wata rigarsa, yana yin ruku'i su ko su da zaka kana ganin duwawunsa a baya. Cikin tsinar Allah mutum yake wallahi, saboda ai yana da cikin al'aurarsa. Al'aura tana fara daga cibiya ne zawwa goyya ta da namiji. Ashe in zaka sai masallaci rihe kanka gaba ɗaya, sai ka samu sallah cikakkiya. Allah ya dace da mu. To manzo Allah Anas yana doka masa waton kwano na ruwa cike da ruwa da kuma mi anaza da sanda. To idan ya zo sai ya kafa sandar, sai ya sanya wani abu na mayafi, domin yana da rida. Annabi na da mayafin da yake ratayawa, irin kace yanzu zaka Larabawa suna azuwa harami ko. To Annabi sallallahu yana yawo da ridai sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma fayastanji bil ma, sai ya tsarkake kansa da ruwa. Idan ya biya buƙatar sa, to sai ya tsaftace wurin, shi da fayastanji bil ma. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam watan ya abun nan ya tsarkake kansa da ruwa. Kaga wannan abun yana karanta da mu abu guda, hadisi yana karanta da mu abubuwa guda biyu. Abu na farin shine cewa ashe ana tsarkake jiki kazanta ne idan aka yi kashi ko bawali da mi da ruwa. Sannan kuma ana son mutun ya rihe kansa da idanun mutane masu biyawa. Kuma daga cikin abu da za mu ɗauka kamar fa'ida a wannan hadisi shine ya halitta mutun ya takaita a ruwa, ba dole sai ka sanya dutse da ruwa ba. Amma kuma in aka samu dutsen da ruwan ba laifi, idan mutum zai iya ba laifi mutum yayi amfani da dutse ya shahe wannan kazantar, ko irin wasu dushki ne da aka ci gaba na zamani yanzu, zaka iske akwai lotus a ciki ko irin wasu ƙasashe, to zaka iya cirayowa ka wanke wannan, ka goge wannan kazantar, kuma sai ka sa ruwa ka wanke, saboda shi ruwan ya fi gudda kazanta. Shi ruwa ya fi gudda kazanta. Amma idan ba ruwa, to ai mun karanta a baya, shikenan sai mutun ya istinja'i da abu guda bakwai, duci guda bakwai shine mafi a'ala, wallahu ta'ala a'lam. Abu na biyu shi kuma ana kanta da mu cewa ashe ana son mutun ya zama to kullun cikin tsafta, ba a son mutun ya zama to kazami. Kazanta ba ta daga cikin ɗabi'a da ya kamata musulmi ɗabi'antu da ita. A san Malam Muhammad, akwai mutane da dama zaka ga su kazammai ne, ban maza ba ban mata. Akwai mata da wallahi ba ka iya shiga ɗakin ta, ko sai ta yi kwana 3 ba ta share ɗaki ba, kwana 3. Akwai wanda wasu ka iske kwanoni an ci abinci, an ci abinci, an ci abinci na shekaran jiya sun iske na yau, sun iske na shekaran jiya bata wanke ba. Wata fa da ɗakin ta dare da mijin take kwanciya sai ta yi wata bata canza ta ba. Kaga bai da bambanci da wa da malam gaburo ko in ga ka iske ta, sai ka iske ta wata maron ce, amma kuma asalin ta fara ce. Allah ya sauke. To ana samun kazamai daga cikin mutane. To musulunci yana karantar da mu tsafta. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai tsafta ne, mai kyawu ne, yana son kyawu. Da haka ba layi mutun yayi wanka. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lil ladina amanu fil hayati dunya Haka Allah ya faɗa. Waye haranta wa bayin Allah su yi amfani da abin da Allah ya azurta su na duniya? Idan Allah baka sa mai kyau, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka hau mai kyau, ba laifi ba ne. Ba zuhudu ba ne wai mutun ya ta sa tsohuwar riga. Akwai wanda zaka ga shi washi riga ta ayin tuwa shi idayayyu ne, har kowa ya san tuwan shi. Wannan ramma kai ne. Akwai girman kai kuma akwai ramma kai. To ramma kai shi ba a son ramma kai, ba a son mutun ya ramma kansa. Ina fatar mun fahimta. Sannan kuma ana son mutun ya kiyaye kansa daga ya kare kansa da kallon mutane lokacin da yake biyan buƙata. Sai kuma babu laihi da mutun yayi amfani da ƙaramin yaro ya tahi da shi wajen biyan buƙata, ba laifi. Hadisi na 15, alhadisul khamis ashara, an Abi Qatadata al-Harith bin Rib'i al-Ansari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala. Wannan hadisin daga Abi Qatada, Allah ya kara masa yarda, sunansa al-Haris dan Rib'i al-Ansari, mutumin Madina ne. Shi ma daga an ce al-Ansar mutumin Madina ne, al-Muhajirun kuma al-Muhajir wanda yayi hijira. Yace annan nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ay qala, yana cewa la yumsikanna ahadukum dhakarahu bi yaminihi wa huwa yabul. Kadda yanku ya kama al'aurarsa gabansa da hannun dama a lokacin da yake yin bawali. Jama'a mun fahimta? Idan mutum ya je yin bawali, to kada ya kama al'aurarsa gabansa da hannun dama, alhali kuma bawali za yayi. Annabi ya ce kada yayi wannan. La nafayi ce, tana hanawa ce. Ina fatar mun fahimta. Kace la yumsikanna ahdukum zakarahu bi yamini, kada wanda ya kuskura ya je yin bawali kuma ya sa hannun dama ya kama al'aura sai na yin bawali. Jama'a mun fahimci wannan zancen? Wala yatamassah min al-khala'i bi yaminihi, kuma kada ya kuskura ya gudda kazantar bayan gari ko kuma bawali da hannunsa da dama. Idan mutun yayi kashi, to kada ya sa hannun dama ya ce zai wanki. Idan yayi bawali, kada ya ce zai sa hannun dama ya wanki. Annabi ce kada ya kuskura yayi wannan. Wala yatanaffas fil ina'i, kuma kada ya kuskura ya sheda, yayi numfashi cikin ruwa, mutun ya ƙaho kai sha kamar raƙumi, kuskure ne. Wannan hadisi yana ɗauke da jumla guda uku masu ma'ana kware da gaske, masu fa'idodi. Abu na farin kuma nasiha ce mai tsada daga bakin wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farin, kar mutun ya kama al'aura sai yana yin bawali. Ina fatar mu fahimta. Kar mutun ya kama al'aurarsa yana yin bawali, domin shi hannun dama abu ne wanda yake ana amfani da shi ne wajen abu at-tayyibat, ababen dadadawa. Shi yasa aka sanya mana cin abinci da mi da hannun dama, gaisawa da hannun dama, ko haka ne? Masha Allah. Kaga hannun dama yana da miza, Allah ya fifita sa akan hannun hagu. Duk wani abun alkhairi da dama ake farawa, duk wani abun alkhairi da dama ake cikin ayyukan ibada gaba ɗaya kaf, ba inda ake amfani da dama sai aikin haji hudi guda. Shi ma in zaka yi tawafi, zaka fido ka fada ka ta dama ta hagu. Wannan manzon sallallahu yana yin wannan, amma shi ma ba ana cewa wai dan a'a, ai an fifita damar ce, an rihe ta ita ai. Ko kun fahimta? An rihe damar sai aka buɗe kuma hagun. Ko kun fahimta? Ko kun fahimta? Wallahu ta'ala alam. Kaga dan haka dama abu ne me baka Allah cewa ashabul yamin ma ashabul yamin ba, ai aljanna ne, su ne ke dama. Allah ya sa muna ciki. Ai wannan kuma aka cewa ashabul shimali ma ashabul shimal. Allah ya kare mu da shimalikin nan, ko mu ko kushin kanshin ta ma ba ma san bai. Eh, haihata haihata tsakanin mu da ita. Sannan abu nabi, manzo Allah sallan ya hana watan mutun ya wanke kazantar da yayi, kazanta da hannun dama. Mutun yayi bawali ya sa hannun dama, saboda ta wannan hanyar kadibi annabin Allah likita ne fa na musamman, domin a cikin bawali da kashi akwai wani microbe, akwai wasu ƙwayoyin halitta na cuta. Ko kun fahimta? A cikin bawali akwai ƙwayoyin halitta na cuta, haka a cikin bayan gari akwai ƙwayoyin halitta na cuta.
Haka idan mutum zai amfani da damar sa ya wanke, to kaga zai iya kai baki da abinci zai ci, zai dora ba wannan, zai doka cuta ta wannan ɓangaren ko, to sai aka kare wannan abun. Kuma kusan wani abu, amfani da abinci, amfani cin abinci da hannu suna da wata miza mai girma gore da gaske, wanda ba laihi ba ne da ka ci da abinci ko shi da makamancin sa, ba laihi ba ne. Amma kasancewa ci da hannu akwai wani likitanci a tattare da shi. Yanzu misalin duk abin da zaka ci da koshiya yana da wuyar, yana da yaunin narkewa a cikin lastantakinka, cikin hanjinka, a cikin yana da wuya, kina jima, yana ɗaukar lokaci bai narke ba. Ko kun bayyana? Kuma yana cikin abun da ci da kushe ga cikin abun da ke sa yawan sa kumburi cikin mutun ya ɗauki iska. Amma ci da hannu to akwai wasu ƙwayoyin halittar suke sanya abincin yayi saurin narkewa kuma ke kare ka da kumburi. Ko kun fahimta? Allah ya dace da mu. To kaga manzo Allah ba ƙaramin doctor ba ne ko? Allah ya ƙara mana son Annabi Muhammad. Duk duniya ba ma da wanda muke so kamar wa? Kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ba wanda muke ƙaunar mu haɗu da shi kamar wa? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zamu iya ba da duk abin da muka mallaka a duniya fansarwa shugaban halitta sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abu na uku shine an hana numfashi, mutun ya sheda cikin abun shan shi na ruwa, saboda shi ma yana cutarwa ƙwarai da gaske, yana cutarwa sosai, yana sanya mutun ya kamu da cuta. Duk abin da kaji manzo Allah cikakkai, to akwai dalilin da yasa annabin Allah ya hana ka, saboda amfanin kanka, saboda kariyar kanka ne. Ko mun fahimta ko? Allah subhanahu wataala ya dace da mu. To a ƙarshen wannan hadisin malamai sai suka tafi akan cewa wai shin wannan da annabi ya ce kada a yi, to shin nahayi ne, wai haramun ne ko kuma makaruhi ne? Suka ce a'a haramun ne, suka ce a'a makaruhi ne, suka ce haramun ne, suka ce makaruhi ne. Sai dai za mu ɗauki magana akan cewa in zaka ɗauki zahirin hadisi ya haranta. Sannan kuma daga cikin abun da ake doka cikin hadisi ai mun san cewa ba a kama al'aura in za a yi bawali, sannan kuma ba a wanke kazanta in za a da hannun dama, kuma ba a sheda a cikin ruwa. Sannan kuma duk wani abu da ya shafi kazanta ana yin shi da hannun hagu. Duk abun da ya shafi hannun abun da za a yi amfani da shi mai kwari ana amfani da hannun dama ne a kansa. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Sai mu je ga hadisi na gaba ko? Malati al-hadisu sadisu ashara. Allah ya samu na ganewa. Mun ban karatun al-hadisu sadisu ashara, hadisi na 16. An Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Turjumanul Qur'an, duk wani malamin da yake buga ƙirji wajen tafsirin Alqur'ani ko wannan uban sa ne. Wallahi uba wannan duk uban wani malami mun ba fassarin Alqur'ani ne. Domin wannan manzon Allah sallallahu ya ba sa shaida, ya san Alqur'ani. Yana ƙarami Abdullah wannan Umar dan Khattab ya jayo sa a kusa da shi dan ya dinga ba sa shawarwari. Ya hango abubuwan da hatta manyan sabbai ba su hango daga ciki ba. Allah ya taimake sa kware da gaske da sanin littafin sa, ya san fassarar Alqur'ani kware da gaske. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda. Yace marran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qabraini, manzo Allah ya shude ya biya ga wasu kaburra guda biyu, makwanta inda ake sanya mutum idan ya mutu. Faqala, sai annabin Allah ya ce innahuma la yu'azzabani, a halin da ake ciki yanzu wa'anda ke cikin wa'annan kabarin ana yi musu azaba. Wannan bayanin nuna cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya san gaibi ba ne fa. A'a, shi ma manzon Allah an bashi labari ne sallallahu alaihi wasallam, domin duk abin da aka bai manzon Allah labari sai ta zama gaibi. Shi gaibi shine babu abin da ba wanda ya san sa sai wa? Sai Allah subhanahu wataala. Annabin Allah ce innahuma la yu'azzaban, tabbas wa'annan mutanen guda biyu ba shakka a yanzu halin da ake cikin masu wanda ke cikin wa'annan kaburran guda biyu la yu'azzabani, ana musu azaba. Fi kabirin, kuma ba cikin wani ba wani abu ba ne suka yi mai girma fa wanda ya saki musu azaba. Ba wani abu ba ne mai girma da ya jayo ake musu azaba, ba wani aiki ba ne suka yi wanda kasa akwai mutane suna da rena zinubi ko?
Muna da wani abu na rena zinubi. Yasa malai suke ce mana kakkare na zinubi, domin ƙarami shi ke tattaruwa ya zama to babban zinubi a wata rana. Duk abin da kake renawa, in kana ganin ba komai ba ne, ya ga tattara shi. Yanzu misali dala dala, in kana ganin dala ba kuɗi bace ko, to da zaka tsaya ka tara dala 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 da kullun ka sa dala, in kai shekara guda kana zuba ta, kaga an samu 300 da kaga sun zan kuɗi. Haka ne, in aka yi shekara, in ka sa shekara 10 nan gaba, kuɗi ne, jarin wani ne wallahi. Ba haka ba ne, jarin wani ne. To haka idan kana rena zunubi, kana cewa ai kai dan kaza ne, ba wani abu ba ne, kana ƙara, sai a waye gari ya girma a wajen Allah subhanahu wataala. Shi yasa ba a son ka dinga ganin kana rena zunubi. Shi mai imani kullun ganin zunubin sai yake yi kamar abin gani, kamar dutsi ne, katon dutsi akan sa yana fadowa akan sa. Amma shi wanda ke bai da imani fa, gani yake zunubin da yake yi kamar kuda ne fa yake hucewa kansa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta mana a hadisi. Sai annabi Allah ya cewa amma ahaduhuma, amma kun ga ɗaya daga cikin wanda ke cikin wannan kabarin, fa kana la yastatiru min al-bawl, ya kasance baya sanya sutura wajen yin bawali, ma'ana baya kare kansa idan yana yin bawali, mutane suna ganin sa, mutane suna ganin sa, yana barin kansa al'aurarsa ana gani, ko kuma sannan a'a bai tsaftace kansa idan yana yin bawali. Duka zai ɗauki ma'anar guda biyu, cewa bai rihe kansa, bai boyewa daga mutane, yana yi kowa na ganin sa. Sannan kuma ko kuma kace a'a ya kasance duk da haka kuma idan yayi bawarin baya tsaya tsaftace kansa da kyawu, ma'ana ya tabbatar da bawalin ya kare fita, sannan ya karkade, sannan ya wanki. Ina batar mun fahimta. Wanda wannan bawalin so da yawa wasu daga cikin mutane suna daga cikin wasu uwaye suke sanya diyansu infection da kai wasu suna yara. Galibin cikin mata ba sanya ake mai yara tsarki ba. Mafiya yawan mata ba sanya ake wa yaro tsarki ba. Sai ga mace tana wanke ma yaro kashi duka gaba take wankewa, da mafitsarar da kuma inda kashin ke fitowa gaba ɗaya a lokaci guda. Wannan na cikin abun da ke sanya cutar da take fitowa daga duburarsa sai ta shiga a cikin mafitsararsa. Kan a waye gari sai ga ya ɗauki tun yana ƙaramin yaro yana fama da sanyin gaba. Ko kun fahimta? In mace ce sai ga ganta ba ta ga kul kekeye mace yawa, ana aure sai mijinta kawai sai dai ji dai kawai dai shi ga nan dai kamar dai ba wani ta ni'ima ta tare da ita. Su kuma a shige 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 na shaye-shayen wasu magunuka da wasu abubuwa, Allah ya sauke. Kuma da mun ba neman za a samu ba. Yadda ake ma yaro tsarki a musulunci shine idan yaron ki yayi kashi, to zaki wanke hannayenki ne kafin ke ki fara wanke sa, ki sake hannayenki, hannunki ki wanke sa, sannan ki wanke masa wurin da yayi fitsari. Idan kika tsaftatar da shi daga fitsari, to kuma sai ki je ki wanke masa duburarsa, ki wanke masa bayan gari. Mun fahimta? Haka musulunci ya karantar, Allah ya dace da mu. Wa amma al-akhar, amma kuma ɗaya daga cikin gudan, fa kana yamshi bin namima, ya kasance yana yawo da annabimanci. Annabimanci shine ka zo wajen wane ka ɗauko zance ka kai ma wane, ai wane ya ce kaza, wane ya ce kaza, musamman ka gane cewa ba sa ga maciji. Kusan da yawa akwai mutanen da su ba su da aikin komi, ba sa da sana'ar komi sai annabimanci. Su zo wajen wane su ɗauko zance, musamman ma irin alhazai, in baka yi hankali kana alhaji, to sai da maka zancen wani, ai wani bai son ka, ai wani kaza, sai ka ta gaba da mutane. Haka ne ko? Sai ga alhaji kawai in ya biyo ma bai son ya ga da ku, ya aje sallula sama da kunne, wai bai son ya ga da ku, tsabar baya wai yana gaba an hada shi da ku. Wannan musiba ce. Annabin Allah sai ya ce wa la yadkhulul jannata namamun, duk annamimi baya shiga aljanna har abada, ko ta gidansu ce ba zai shiga ba. Saboda Allah mutun yayi wasa da hurul ain, saboda tsegumi ka zo ka ɗauko ma wani nan dai a baka ejika ko ya 100, ka sai da hurul ain kinka gaba ɗaya, da su Tasnim da su Salsabila duka duk kai asarar su, kajin nan da zabin nan muci su ba tare da kai ba. Eh, kaga an yi asara ko? Da haka Allah ya kare mu da annabimanci. Kuma idan kaga mutun yana kawo maka labarin mutane, ce maka wane ya ce kaza, to ba shakka ka rubuta ka aje, ko ba daɗe dai ko ba jima sai ya ɗauki labarin ka ya kai wasu mutane. Idan mutun ya zo maka da labarin wani ya ce wane ya ce kaza, Sai ka kira wani, sai ka ce to wani mai abin da ka faɗa. Haka ake musu, gobe ba zai sake ba. Ko kuma ita gobe ba zai sake ba. Shi Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, aw tarwaya fatathabbatu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce ya ku masu imani, in ja'akum fasiqun binaba'in, idan fasiki ya zo muku da zance da magana, idan mutun ya zo ya ce maka da magana, ashe kaga annamimanci Allah ya kira mai shimi fasiki. Duk annamimi wallahi fasiki ne. Ba dole sai mazinaci ba, sai mashayin giya ake cewa fasiki, a'a, annamimi ma fasiki ne. Haka Allah ya kira sa, ya ce idan fasiki ya zo maka bi naba'in da labari, ya ce maka wane ya ce maka kaza, wane ya, Allah ce fata bayyanu, ka binciki abun. A wata ruwaya fata sabbatu, ku tsaya ku dage ka bibi al'amarin karkarshi ya al'amarin yake. An tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, saboda kad gudun kad ka je ka fada wa mutane da wauta, kuma da ƙarshe ka zo kai nadama ka gano cewa ashe ba haka ba ne. Annamimi mu zama da annamimi musiba ne, jama'a da annamimi musiba ne. Ana ka cikin asar labarin wani da ya sai annamimi, wani da ya zo sayan kasuwa sayan bawa, lokaci ana son a sai bawa, a ya zo sayan bawa, sai mai bawan ya ce fa annamimi ne, ya ce a shi yana son shi haka nan dai. A ƙarshe malam sai ya haɗa husuma tsakanin ita uwar gidan, matar gidan da kuma shi mai gidan, wanda har ta ya nemi da ta dan yanko gashin gemen sa, kuma sai ya zo ya ga masa cewa ai hajiya ta niyyar yanka ka. Kaga mi zashi an ce za a yanka ka, za ka yi kwana ne. Kaga matan nan akwai ɗan daba a cikin su wallahi. Wallahi wasu mata ɗan daba ne, Allah ya kare mu da su. Ko matar da in ta tadda maka tashin hankali ko na rantsi da Allah sallah ma sai ka kasa natsuwa a cikin ta, haɗo ka da Allah ma sai ka kasa natsuwa. Kuma su ba san malam ba san an rama ba fa, ba ruwansa da malam da Allah, dama dama su dan bijin tsoron alhazai wani lokaci. Saboda in ka dan cika, in ta cika iskanci ana koyo kina hita tana shigowa. Allah ya kare mu. To wannan ya sanya mai gidan kawai sai ya kashe ta, sai ya zo ya ga abu dangin matar cewa ai mijin ya kashe matarsa, ƴar diyarsu, su kuma suka zo suka kashe sa. Sai ya zo ya ga mu dangin miji, kawai sai da sai hada sausuma cikin al'umma. Da haka idan mutum ya zo da zance kawai tabbata wura ake yi, wane ka ce kaza, eh to me dalilin ka, me hujjarka? A kira wani a zo da shi ai bayani, in ba ka wanta wani ka ji tsoron Allah daga yau ka ƙara zakka min zancen kowa, sai ka huta. Kuma wallahi ko idan mutum yana so ya rayu cikin salama a duniya, raba kanka da damuwa da mutane, ka damu da kanka. Malam Muhammad, na cikin hanyar samun jin daɗin rayuwar nan, kada ka damu da kowa. Kai a zo kawai mutum ya zo yana kwana kana tunanin sa aikin banza ne. Dan wata ni'ima da Allah ya mutum da makamantar wannan, kana jin haushi da sauransa, kana wanda kanka ne. Kaka damu da kowa, damu da kanka. Eh, damu da kanka sai ka rayu. Kaka damu da kowa, kai rayuwarka kai kai ne, wani kuma ba kai ba ne shine. To bari wani da rayuwarsa, kai ka ji taka rayuwar. Wani na yin kaza, a'a wani to Allah shi da shi. Ina ba da mu fahimta. Amma labarun ƙarya kan mu yanzu a wannan duniyar sai dai Allah ya sauke. Labarun ƙarya a wannan duniyar kan sai dai Allah ya sauke. Idan Allah ya maka wata ni'ima sai ka ji to kai ana mu ga shi cikin kwanoni, nan yake kai kaza, nan yake yin kaza. Allah ya kare mu. Sai annabin Allah yake cewa, sai malaki cewa, Abdullahi dan Abbas yake cewa fa akhadha jaridatan rataba, sai manzon Allah ya ɗauki iccen dabino busasshe mai danyi, afwan, iccen dabino mai tijikin iccen dabino mai danyi. Idan ka ɗauki iccen dabino wannan, ka san iccen dabino kunnansa suna faɗi ko suna da fe manya. To ba wata jarida kunnan iccen dabino, amma wanda wannan abun da yake ɗauke da iccen dabino, kun gane sa? Ai dabino iccen kunnansa saman wani rehe yake ko? To wannan rehe shine jarida. Mafhum? Mai danyi, sai annabi ya ɗauke sa mai danyi, fa shaqqaha nisfaini, sai ya tsaga, sai ya raba su gida biyu. Fa gharaza fi kulli qabrin wahidatan, sai ya sanya mu kowanne kabari da guda. Fa qalu, suka ce ya rasulullah, ya annabin Allah, lima fa'alta hadha? Annabin Allah, me yasa kai wannan? Me ya kama me yasa ka ɗauki busash dabino mai danyi ka sanya A wa'annan kaburan guda biyu da kace ana musu azaba. Sai annabin Allah ce la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yabasa. Wala Allah tana yuwa Allah ya dan sassauta musu azabar matuƙar wa'annan itacen da nasa ba su bushe ba, matuƙar wannan itacen da na sanya ba su bushe ba, to wataƙila Allah subhanahu wataala ya rangwanta musu ta dalilin wannan abun. Ina fatar mun fahimta. Kuma nan shine ƙarshen babi ko? To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Ashe kaga wannan hadisi yana karantar da mu cewa akwai azabar kabari, ana mutun azaba cikin kabari. Wallahi alazim, idan mutun ya mutu ba da imani ba, ko ya mutu yana annamimanci, ko ya mutu yana baya tsarkake kansa da bawali, to za a masa azaba cikin kabari. Ana mutun azaba cikin kabari. Wannan hadisin ya tabbatar gabanin aje kiyama wanda ya mutu kafiri za a masa azaba a cikin kabarinsa. Kuma azabar kabari fa jama'a ba daɗi, wallahi azim ba ta da daɗi. Shi yasa annabin Allah, Annabi Muhammad farar jakada dan Abdullah, Allah ya ƙara mana son sa, kuma Allah ya tabbatar da mu akan manhajin sa, kuma ya kashe mu a manhajin, ya tara mu ƙarƙashin tutar saran tashin alƙiyama. Idan ya zo a ƙarshen sallar farilla yana roƙon Allah ababe, Allah ya kasa da abubuwa guda huɗu. Daga cikin abin da manzon Allah yake roƙon Allah ya kare sa, ya ce wa'udhuka min azabil qabri, Allah ina neman ka tsari ka kare da azabar kabari. To in annabin Allah zai roki Allah ya tsare shi da azabar kabari, kaga da ni da kai muka fi cancanta mu roki Allah ya kare mu. Allah ka kare mu da azabar kabari. Allah ko kana yi mu, Allah ka kare mu da wannan azabar. Allah ka tsare mu da azaba ta kabari, ka tsare mu da azaba ta jahannama, ka tsare mu da fitina ta rayuwa da ta mutuna, kuma ya Allah ka sanya aljanna ce makomar mu. Ya Allah, duk abin da muke ji ma tsoro Allah ka kare mu da shi. Ya Allah, duk alkharran duniya da kake sada bayonka Allah ka sada mu da shi. Ya Allah, nan mu duka da mu kowa bawanka ne yana da buƙata zuwa gare ka. Allah kai kake biyan bukatu, Allah ka biya muna. Allah ba ma da wanda za mu kai ƙara bukatunmu wajensa sai kai. Ya Allah, muna daga bukatunmu zuwa gare ka, muna masu kaskantar da kai zuwa gare ka. Allah, bukatunmu na alkhairi Allah ka biya muna. Akwai wasu dan uwa da yake ba da tallafi wannan da'awar ta mu tsawon shekaru masu dimbin yawa, wanda Allah ya jarrabe sa wata jarabawa, kuma yana ma buƙatar addu'ar ƴan uwa musulmi. Idan mutum ya zamanto mai ƙoƙari a cikin addini, Allah ya jarrabe sa, to kuma an jarrabe musulmi ne baki ɗaya. Haka muna tawassuli da sunayenka mafi tsarki ya Allah, da kuma wannan zaman da muka makaranta hadisan annabinka, da wannan ibada ta zama cikin masallaci, da duk ayyukanmu na alkhairi. Ya Allah, wannan bawan naka Allah ka san sa, ba sai mun faɗi sunansa ba, Allah kai ka san sa kuma ka san wa muke nufi. Ya Allah, duk abin da yake cikin damuwa da kunci Allah ka cire masa. Ya Allah ka cire masa, ka yaye masa wannan damuwar, ka biya wani bukatunmu da nasa baki ɗaya. Kuma ya Allah ka tsare mu na rayukanmu da imaninmu, ka kare mu da bandarewa akan wannan tafarki. Allah subhanahu wataala ka hada hankalinmu da iyalinmu, ka ba mu zuriya nagartacciya, ka gafarta mana, ka gafarta mu uwayenmu, ka sanya aljanna ce makomar mu. Fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.